Kalli ƙasar Saudiya, yadda ake dealing da su da Amerika kan man fetur da sauransu. Base base ɗin Saudiya da Amerika da ta ajiye a ƙasashen Larabawa, duka amfaninsu domin me? Razanawa ne, ba don kariya ba. Razana ƙasashen musulmi da makamai domin kwashe arzikinsu. Haka mu wannan Najeriya. Ashe za mu iya fahimta cewa daga nan sai muka ga matakin da Iran ta ɗauka. Mu je mataki na uku, shine Iran ta ɗauki mataki na cewa za ta fara karɓan haraji ga duk wani jirgi da ya zo wucewa ta mashigar Hormuz da ke yankin wannan guri da aka tare, wanda ya jawo ɗaiɗaicewan tattalin arzikin duniya a yau. To za mu iya fahimta cewa ashe ba wai sai an yi amfani da makami ake yakan makiya ba. Akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da shi domin a yaƙi makiya, kuma Qur'ani ya tabbatar da wannan. Misali, mu koma cikin Suratul Taha. Allah subhanahu wata'ala da kansa yana cewa lokacin da Annabi Musa ya zo ya da Samiri ya yi ɓarnar da zai yi wajen raba kan Bani Isra'ila da raba su da Allah. Me Annabi Musa ya ce masa? Qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Sai ce fa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Anzur ila ilahika allati dhalta alayhi akifa. Lanuharriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa. To idan ka duba, sai Annabi Musa ya ce wa Samiri sadda ya zo ya batar da Banu Isra'ila, ya ce daga cikin matakin da za mu ɗauka kanka Samiri, to qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Menene an taqula la misas? Malamai suka ce, wasu malamai suka ce abin da ake nufi shine ka tafi, mun yanke alaka da kai, ba za mu siya daga gare ka ba, za ka siyar mana ba. Babu wata alaka da zai dinga hada mu da kai. Kenan da a ce yau musulmin duniya za su hada kai, idan wani ya zagi annabi ko wata ƙasa ta goyi bayan a zagi annabi, sai mu ce duk kayan da ke ƙasar, gwamnatin musulunci ta yi umarnin cewa duk musulmi su ƙaurace mata, kuma ba za a sake shigar da ita ƙasashen musulmi ba. Daga nan ne za su rena kansu, dan za su fahimci, daga nan ne za su fahimci cewa ashe duk rayuwar da suke suna rayuwa ne da dukiyar ƙasashen musulmi. Yanzu ka duba ko nan Najeriya, wani arziki ne ba mu da shi? Arewacin Najeriya Allah ya haɗa mana arziki da yawa, ga kiwo, ga noma da aka watsa mana shi ta hanyar kirkiro banditry da sauransu da Boko Haram. Sannan daɗin ƙarawa muna da gwalagwalai, sannan muna da man fetur. Duka wayannan su ne abubuwan da ake takama da su a duniya. Ga ƙasar noma muna da shi. Amma me? Sai da aka ƙirƙiran mana matsaloli domin ka haramta mana cin arzikin nan. Duka ka je ka duba ƙasashen musulmi, Allah su ya zuba wa arziki. Saboda me? Ubangiji Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu. Wato wannan yana nufin masu imani ne su ake so su yi amfani da shi domin su bauta wa Allah. Domin ka tabbatar da Allah ya yarda da masu imani su rayu rayuwa mai kyau, shi yasa ya zuba arziki a ƙasashen su. Amma sai dai kash, haɗin kan musulmi ya gagara domin a samu wa'annan arzikin. Amma ka je ka duba duk ƙasashen musulmi sun fi ƙarfin su talauci a duniya saboda irin arzikin da ya zuba. Ka je ka duba su waye wa'inda Allah ya musu arzikin man fetur a duk duniya, ƙasashen musulmi ne. Arzikin ma'adanai ƙasashen musulmi ne. Duk ka je ka duba duk tutiyar da Amerika take yi, tana samun arzikinta ne a ƙasashen musulmi, amma tana amfani da ƙarfin soja ne wajen razana su. Su kuma musulmi sun yi bacci. To babu abin da kafiran duniya suke jin tsoro sama da haɗin kan musulmi. A ce yau an waye gari Shi'a sun haɗu a manufar rusa Yahudawa, haka Ahlus Sunna sun haɗu da manufar a rusa Yahudawa. Kamar a yadda yanzu kan ya haɗu, yadda Ahlus Sunna, duk da kasantuwa ba lalle ba ne mu samu wannan adalcin daga yan Shi'a a sadda Amerika mu take yakan mu, amma mu muna iya musu adalci. Allah ya ce mu yi adalci. Wannan adalcin Allah ya ce shine kusa, shine abin da yafi kusa da tsoron Allah. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ba muna yin kuma adalci ba ne dan saboda kai kamar, sai dan mu nemi yardan Allah subhanahu wataala. Amma yanzu misali kan Ahlus Sunna ya haɗu, an haɗu kan cewa ba a yarda a cutar da ƙasar Iran ba, saboda yaƙi ne da ake yin ta dawa, yaƙi ne da ake yin ta da ƙasashe, da ƙasar musulmi, da musulmai, ba wai yaƙi ne da ake saboda su 'yan Shi'a ba. To saboda haka yana daga cikin abin da ke so dama in haska mana, ko shakka babu musulmi suna da hanyoyin da za su yi amfani wajen hukunta maƙiyansu ba tare da ma sun ɗaga bindiga ko sun harba ba. Amma a yanzu yadda kuke gani, iya wannan ya isa ya bawa duniya amsa. Toshe mashigar Hormuz ɗin nan da aka yi tsakanin Iran, ka duba yadda duniya ta shiga cikin halin matsin tattalin arziki. Kuma nan ƙarna da makiya Allah za su iya fahimta cewa ashe arziki yana hannun musulmi ne. Idan musulmi suka haɗa kai suka toshe, yanzu misali a ce Iran ta toshe wannan mashiga ta Hormuz kuma da haɗin kan musulmi baki ɗaya, Me kake tsammanin zai faru? Kaga kenan ya nuna dan wannan da aka yi din ma ya girgiza gwamnatocin kafirai na duniya. To me kake tsammanin kuma idan ƙasar Saudiya da sauransu sun riƙe man fetur ɗinsu da sauran abubuwa, me kake tsammanin zai faru? Sai dai ya zama ana ba na gishiri in baka manda, abin da suke da shi su bayar wa musulmi, musulmi su ba su abin da su suke da shi, kuma a sharaɗin zama lafiya, kar kowa ya cutar da kowa. Wannan yana daga cikin abin da ke so in ƙara haska mana a cikin wannan yaƙin.
Kenan maganar da mun kai ba su ɗauke ta ba. Kashedin da mun kai ba su ɗauke shi ba. 25 na wata na January wagga shekara an yi taro, gagarumin taro, Abuja, babban birnin Najeriya.
Najeriya.
'Yan ta'adda na gungu biyu wannan, helicopter huɗu sun kashe, sun ka ɗauko su, sun ka kasu wajen taro Abuja. Abuja, 'yan Najeriya da sun ka halarci wannan taron akwai sanatoci, akwai ministrori da 'yan ƙasashen Afirka ta Yamma kama Benin, kama Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe. Kowa ya aika Wakilin shi, kuma matsayi ƙarami shine na minista.
wakilin shi.
Sun kaje sun kai wannan taro. Niger ɗin ga da ke tsaye har yau, mi ke ga faruwa da ba mu samu mun ka kare da ita? Sun mance da ƙarfin Allah, sun mance da Allah ke komi. Sun kai wannan taro, sun ka ce to a tahi yanzu a ɗauki kwana 10 kuma a komo, tunda an ɗauki wasu matakai da za a yi. An ka ɗauki kwana 10 an ka komo. Wannan taron kama abin da ya shahi kuɗi, yadda za a aika ma 'yan ta'adda wannan kuɗi, in ba su kai miliyar 1 ba, Croix Rouge ta Niger ita cikin asusunta za a turo shi in dai bai kai miliyar. Amma in ya yi miliyar zuwa miliyar 2, 3, 4, 5 ko nawa ne, ko asusun Croix Rouge na Benin ko na Cote d'Ivoire.
Can za a tura
su. Can za a tura su, su za su dubara da za su kai ma 'yan ta'adda. Ba kullum kana ganin su ba tsakankanin Najeriya da Cote d'Ivoire, waɗanga namu da sun kai gudu.
Haka ne.
Duka ai zubin guda ne.
Haka ne.
In kuɗi ba na sefa ba ne, waɗanga kuɗi da nake ma zance na sefa.
Dala Amurka ko euro.
In na Amerika ne, dola ko euro, su Najeriya za a tura su asusun Croix Rouge ta Najeriya. Shi ya tsarin da an kai 25 na watan January na 2025. Yanzu da an ka komo aji na biyu kuma na wannan shekarar, February, kwana 3, yanzu nan wurin sai an ka ce to yanzu fa mutanen nan mun ga kuna yi musu sakaci. Wannan menene aka ce matakai da mun ka ɗauka na tura kuɗi wannan, shugaban OIF ya ce shi ya amince, duka na Afirka, ya ce ya amince waɗannan kuɗin in dai an turo duka 'yan ta'adda za su samu su. Akwai waɗanda sun ce su in dai ba Nijar ba ne ba su so, su an ka ce to ba ku samu abin da ya yi miliyar 1. Waɗancan ana iya aika musu ko ta hanyar Cote d'Ivoire ko ta hanyar Benin ko ta hanyar Najeriya in dola ne ko euro. Da an kai wannan mun ka jiya wadda aka ce ma Croix Rouge, ban san sunanta ga Hausa ba, kamar ƙungiyar agaji da ce ko Ko Red Cross su suke ce mata ga Ingilishi.
Ƙungiyar agaji ce. Da Ingilishi.
Mun ka jiya sun tahi taro wannan, sun ba da haɗin kai. Mun ka ce mutanen ga to muna nan da kunama cikin baki, ashe ba mu sani ba. Su naɗe kayansu. 4 ga wata sai mun ka ce musu su bar muna ƙasanmu.
Su 'yan Croix Rouge ɗin.
Yan Croix Rouge. 4 ga wata na February ai sun bar Niger. Sun san abin da sun kai, ba ka ga tahiyar su ba ta yi magana ba.
Ba su ma yi gardama ba.
Babu gardama, tunda akwai wani lalan nuhi da mun ka tardo, ashe an daɗe ana yi da su. 'Yan ta'adda masu gumagumai ga jiki, so uku suna gayyato su suna zuwa Yamai.
Waɗanda ke ƙuna baƙin wake.
Kuna baƙin wake so uku. Na farko 2 ga watan Jun sun ka zo na 2024. Na biyu cikin Julai, ko da mun kai sallar cikar shekara wannan, suna cikin masaukin baki na Red Cross na Niger.
Na Croix Rouge.
Nan Yamai.
Nan Yamai.
Da an ka gwado ni tele, tun da kasan ana gwado haka, sai sun ce kun ga mutunan ga shine muke son ku kare muna da shi, tunda shine ke son ya kore mu. To kan ya kore mu, Ku gama da shi.
Ku gama da shi.
Wannan cikin July. Sun ka koma, sun ka komo cikin Août. Cikin Août, August sun ka komo cikin Ana ta lalaben sa'a, Allah bai bada sa'a ba, kuma Allah ba zai bada sa'a ba, tunda ya san minahici ne.
Ana ta dai lalaben sa'a. Ƙwarai kuwa.
Zuwa wadda sun kai ta July wannan, har wasiƙa muna da ita wadda sun ka rubuta sun ka aika ma shugaban 'yan ta'adda na ISWAP. Muna da ita da Larabci da wadda an ka fassara. Wanda ya sa hannu bisa kai gare ta ana ce mai Christophe Foge. Ku je ku diba ku gani in Christophe Foge akwai shi nan Niger lokacin da mun ka kore su ko in babu shi. Za a sani zancen in tatsuniya ne ko gaskiya ne muke gagai.
Insha Allah.
Kaji kumbiya kumbiyar da ake yi ana gama da ƙasashe waɗannan kamar su Najeriya ko Benin don dai a cuta muna.
Da kuma waɗanda
Waɗannan kaɗan ne. Eh? Kaɗan ne da wasu ƙasashe, kaɗan ne cikin, tunda lokaci ne ba iya a gaye shi, tunda kaga ga Turanci mun ɗauki lokaci. Don ban son mu ɗauki dogon lokaci shi ke sa ina ɗan kacewa.
Haka ne.
Amma sakamako ne ga su abu ne da gobe ma in mutum ya so ya zo sai a gwada mishi. Babu gardama bisa kai ga wannan. Mutane su san da akwai waɗanda nuhinsu sallah wannan mu yi ta cikin tashin hankali.
Subhanallah.
To abinda Allah bai ce ba, wani bai iya sa ya zama. Kenan mutane su yi la'akari, in ana zuwa wanda ba a yarda da shi ba a gaya ma iko. Ni ana zuwa idi, wanda ba a yarda da shi ba a gaya ma iko. 'Yan ƙasa duk inda suke, birni da ƙauye, inda akwai iko ko akwai masarauta, in sun ga wanda ba su yarda da shi ba su gai.